Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruɗin Zuciya, kashi na 12. Ɓangaren Sadiya kuwa, ko da Faruk ya shigo ɗakin, bakin gado ya zauna ya ce, "Ina fatan yanzu ba za a hana na na ba?" Ya tambaya yana ƙare mata kallo. Sun koyar da kanta ƙasa ce tare da cewa, "Ka yi haƙuri, har yanzu ban yi wanka ba." Haɗe fuska ya tare da cewa, "Me kike nufi? Kina nufin yau ma hana ni zaki?" "A'a, ba hana ka zan yi ba, ban gama ba ne," ta faɗa a sanyi. Tsaki ya gama da miƙewa sai ya ce, "Ai ko baki isa wallahi. Ranar nan kin hana ni, yanzu kuwa na dole ne na yi abin da nake so. Sannan yanzu nake da buƙata," ya faɗa yana haihuwa gadon. Murya na rawa Sadiya ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi gobe ne zan wanka. Amma yanzu ba tsarki a jikina. Wannan kuma ke ta shafa." Da zazzaɓi ta kwana, tsabar bakar azabar da sha wajen Faru, domin idanuwansa sun rufe sam, bai san me ya aikata yar mutane ba. Sai da ya tashi da safe sannan idanuwan suka sauka a kanta. Kallon ta ya ce, "Menene aka cin wani kuɗin da ne a waje ɗaya? Ba za ki tashi ki je ki ɗaura mana breakfast ba? Dan ni gaskiya ba na juriyar yunwa," ya faɗa yana saukowa daga kan gadon. Buɗe kumfurarin idanuwan ta ce da kyar ta kalle shi. A hankali ta ce, "Don Allah ka taimaka min." Sake kallon ta ya ce, "Taimako kamar ya? Ke kin ga idan zaki miƙe ki miƙe ki yi abin da yake gaban ki. Ni fa bana son iskancin banza." Sake fashewa da kuka Sadiya ta idan bata taɓa tunanin Faruk zai mata haka ba. Tana kallon shi ya miƙe ya shiga ban ɗaki. Ya wanka, ya alwala, ya fito ya saka jallabiya, sannan ya sallah. Sai da ya yi dar sannan ya sake kallon ta ya ce, "Wai ke ba za ki tashi ba ne da gaske?" Ya faɗa yana sakar mata wani kallo. Hawaye ne suka sake zuba mata, ce, "Don Allah, wallahi ko na miƙe ba zan iya tafiya ba, please." Ta faɗa tana sake fashewa da kallo. Tsaki ya ce, "Ki kwana a haka, dan ni kan ba zan iya miki komai ba." Yana faɗan hakan ya fita daga ɗakin zuwa ɗakin shi. Sai da ya wanka ya caɓa ado sosai, ya feshe jikinsa da turaruka, sannan ya fito zuwa ɗakin ta. Sai dai tana na inda take kallon ta ya ce, "To ni zan fita. Kar ki bari mutane su taru min a gida su bata min gida, kin ji ko?" Yana faɗan hakan ya juya ya fita ba tare da ya jira ta ba shi amsa ba. Kuka Sadiya take sosai, gashi tana son tashi ta kasa tsabar ciwon jikin da yake mata. Ƙarfe 10 Anti Falmata ta kai wa ta Sadiya breakfast. Ta sallama ta shiga gidan da ita ji a tunanin ta Faruk yana nan, shi yasa ta tsaya a falo. Sallama take yi amma shiruwa za ta juya ta tafi ta ji Sadiya tana ƙwalla mata kira. Da sauri ta juya ta nufi ɗakin Sadiya, ƙudin ne ta ganta. Da sauri ta ƙarasa wajen tana cewa, "Sadiya, lafiya? Me ya faru?" Kasa ƙarasa magana ta yi ganin yadda jini yake zubowa a jikinta. Inna lillahi ta shiga ambata. Kallon Sadiya ce ta ce, kallon ta Sadiya ce ta ce, "Don Allah anti ki taimaka min kar na mutu." Anti Falmata kasa magana ta miƙewa ta shiga banɗaki ta haɗa ruwan zafi. Sannan ta zo ta taimaka mata suka shiga banɗakin. Sai da ta zaunar da ita a ruwa sannan ta dawo ɗakin ta fara gyarawa. Zuciyarta tana tunani na Faruk ya tafi ya bar Sadiya cikin wannan halin. Sannan me ya hau kanshi da zai aikata mata wannan abun haka? Har ta gama gyaran ɗakin zuciyarta tana mata wasu wasi akan abubuwa da dama. Sadiya kuwa shigar ta ruwan nan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ta daɗe sosai tukunna ta miƙe ta wanka ta fito da ƙyar. Karanta Anti Falmata ta ce, "Har yanzu kina jin ciwo ne?" In Sadiya ta faɗa tana hawaye. Shiru Anti Falmata ce kafin ta ce, "Ina ya tafi?" "Ban sani ba," Sadiya ta faɗa. Ajiyar zuciya Anti Falmata ce sannan ta ce, "Ina wayarki? Ki kira mini shi." Ɗaukar wayar Sadiya ce ta fara kiran lambar Faruk. Sai da ta kira sau uku bai ɗauka ba, na wurin tukun ya ɗauka tare da cewa, "Wani kan me?" Shiru ya yi jin muryar ba ta Sadiya ba. Amsa sallama ya tare da gaishe ta. Anti Falmata ta ce, "Faruk, kana ina ne ka bar matarka a cikin wannan halin? Me yasa za ka fita ka bar ta a hakan?" Murmushi ya ce, "Wallahi sai yanci zan taimaka mata amma firtaki. Gashi ni kuma an min kiran gaggawa a asibiti, shi yasa na fita." "Oke, kana asibitin ne? Dan zan kawo ta ka duba ta." Da sauri ya ce, "A'a, na fita wallahi, ki bar shi kawai, ni ma ba zan daɗi ba, zan dawo gidan sai na duba ta." "Oke, Allah ya da kai lafiya," Anti Falmata ta faɗa tana mai kashe wayar. Kallon Sadiya ta ce, "Me yasa kika ki yarda ya taimaka miki Sadiya, bayan kin san halin da kike ciki? Da yanzu ban zo ba ya zaki kenan?" Sadiya dai bata magana ba sai hawaye da take gogewa kawai.
Ti Anti Falmata ta haɗa mata ta bata ta sha tukun ta zuba mata farfesun kaza da ta zo da shi. Sosai Sadiya ta ji dama dama, duk da har yanzu zazzaɓin bai bar jikinta ba. Waya Anti Falmata ta gida ta ce kar a bar kowa ya zo gidan Sadiya, mijinta yana gida tare da abokansa, yau a nan za su yi ni. Babu wanda ya kawo komai akan shi, haka aka hana kowa zuwa gidan. Har a za Faruk bai zo ba, gashi idan an kira wayarsa ba ta shiga. Tun Anti Falmata tana haƙuri ya ta gaji ta ɗauki Sadiya suka tafi asibiti. Wata likita suka samu wacce ta taimaka musu, kai musu duk wani abin da ya kamata, suka dawo gida. Ƙarfe 4:30 na asuba na tashi ne alwala, na zo ne na fula, sannan na zauna a addu'o'ina kafin lokacin sallah yayi. Ina zaune ya zo ya fara kwankwasa min ƙofa tare da cewa, "Aisha, ki tashi ki sallah." Miƙewa ne na zo na buɗe mishi ƙofa, sannan na koma ciki na zauna akan sallaya. Kallo na yayi, murmushi ɗauke akan fuskar shi, domin hakan da ya gani ba ƙaramin daɗi ya mishi ba. Zama ya bakin gadon ya ce, "Ashe kin tashi?" Alama ne mishi da ka, na ci gaba da addu'o'i na. Miƙewa ya ce, "Na tafi masallaci, sai na dawo." Kallon shi ni ma ne, sannan na ci gaba da abin da nake. Ko da aka yi sallah har gari ya waye, haske ya fito bai dawo ba. Miƙewa ne na gyara ɗakin, duk da ba wanda ta ba, sannan na shiga ɗakinsa. Na gyara mishi falon, sannan na shiga cikin ɗakin. Sai da na gyara ko'ina sannan na shiga ban ɗaki na wanke, na fesa turare a ko'ina, na fito na dawo ɗaki. Wanka ne na shirya cikin riga da zani na atamfa. Simple makeup ne, na ɗaura ɗankwali na na zauna. Sai a nan na ji shigowarsa, agogo na duba na ga ƙarfe 7:23. Murmushi ne a zuciyata na ce, "Alhamdulillah, ko ba komai Allah ya bani miji mai ibada." Miƙewa ne na sake fashe jikina da turare, sannan na nufi ɗakin shi. Anan kuwa tun a falon ƙasa ya fara mamaki har ya shiga ɗakinsa. Tsayawa ya kare ko ina kallo, murmushi ya tare da zama a bakin gadon. Sallamar da ne ya sa shi kallon ƙofa tare da amsa mun. Shigowa ne na durƙusa na gaida shi, ya amsa ya yi murmushi da ke akan fuskarsa. "Tashi ki zauna a bakin gadon mana," ya faɗa yana sake kallo na. Miƙewa ne na zauna ina son koyar da kaina ƙasa. "Ya gajiya?" "Alhamdulillah," na faɗa. Murmushi ya ce, "Da alama baki gaji ba tunda har kika yi aiki da sanyin safiyar nan." Ni ma murmushin ne na ce, "Ai duk gajiyar da ne ba zan iya zama ban gyaran gidan ba." Shiru ya yana kallo na, sannan ya ce, "Ni da nake tunanin a samo miki mai aiki. Ina ganin kamar gyaran gidan nan zai baki wahala idan babu mai taimaka miki." Daga kaina ne na kalle shi na ce, "Mai aiki kuma? Ni kuma na zauna da ni a cikin gidan." Kallo na ya ce, "Ba kya son taimako kenan?" "A in dai mai aiki ce, na gode. Ko a gidanmu, ko a gida ni nake yin aiki, bare kuma nan. Na gode, Allah ya saka da alkhairi da niyyar taimako da kai mun. Kuɗin da zaka na biyan mai aikin kuwa kana yi wa almajirai sadaka da shi." Sosai Ahmad ya fara murmushinsa. Irin matar da yake da kullum Allah ya bashi kenan. Alhamdulillah, gashi nan ya samu duk da kankantar shekarunta. Amma Allah ya mata baiwa ta musamman. Sake kallo na ya ce, "To yan mata, na gode sosai. Ni ma da aka bani shawara, kuma insha Allah zan yi yadda kika ce." Sosai ni ma na ji daɗin ɗaukan shawara ta da ya ce zai yi. Kallo na ya sake ya ce, "Ni zan kwanta bacci, ke fa?" "A'a, zan shiga kicin," na faɗa ina shirin miƙewa. Riƙo min hannu ya wanda a tare muka ji wani iri. "Ki dawo ki zauna, Asima za ta kawo breakfast." Dawowa ne na zauna. Kafe ne da idanuwa yana kallo na, sai na ji baki ɗaya na takura. Hakan ya sa na miƙe na ce, "Bari na je na ɗan yi gyara a ɗakina." Da murmushi ya bi na har na fita, sannan ya kwanta tare da sauƙi ajiyar zuciya. Kasa bacci ya mani, hakan ya sa ya miƙe ya shiga ya yi wanka. Ya fito ya shirya, sannan ya sauka falon ƙasa. Ina zaune ina chatting ya sauko zuwa ya zauna kusa da ni. Ya ce, "Kin gama gyaran?" "Eh," na amsa mishi. Sallama Faruk muka ji, da mamaki muka amsa mishi. Shigowa yana washe baki ya zauna a kujerar da ya take kallo na. Kallo na Aiman ya ce, "Je ki saka hijabin ki." Miƙewa ne hanyar ɗaki, amma sai Faruk ya ce, "Ya haka amarya, ni da na zo mu gaisa sai kuma ki tashi ki bar wajen." Kallon shi Aiman ya ce, "Za ta dawo ai. Je ki saka hijabi sai ki zo ku gaisa." Bata fuska Faruk ya tare da cewa, "Me kuma na saka hijabi bayan ni ma da tawa matar? Amma wannan ɗin ba ta kan bace." Aiman ya faɗa tare da sake kallon Faruk. "Ko kai na amaryar ne ka fito da sassafe haka?"
Murmushi Faruk ya ce da cewa tana bacci, na baro ta a gida. Kallon shi Aiman ya ce, anya kuwa Faruk, dan ni gaskiya ban yarda da kai ba. Ina fatan baka yi wa 'yar mutane komai ba. Babu komai, Faruk ya ce yana mai kallo na lokacin da nake saukowa. In na zo na zauna idon sana kaina. Gaida shi ne ya amsa sai faman murmushi yake. Na tambaye shi Sadiya. Sai da ya gani shiru sannan ya ce tana gida tana bacci. Kallon shi ne sai na ji zuciya ta san ta yarda da abin da yake. Muna zaune Azima ta kawo mana breakfast, ita ma ta yi mamakin ganin Faruk a gidanmu. Sai da muka zuba musu abincin su sannan muka ɗauki namu. Za mu tafi falo na Faruk da ta ba za ku zauna a nan mu ci tare ba. Wani mugun kallo ai mana wasa mishi ya ce ku je sama. Suna zaune a tufar mata ta kira Faruk a waya gaban Aiman duk suka gama waya. Sai da suka gama Aiman ya ce me ka aika ne Faruk? Babu komai, ba kake tsammanin zan aikata? Kallon shi kawai Aiman ya suka gama breakfast suka fita, amma sun Faruk ya ki faɗan abin da ya aikata. Ta ranar Monday yan biki suka fara watsewa. 'Yan Adama sun tafi, yanzu haka 'yan Maiduguri su ma suna shirin tafiya. Babba kan bai zo ya faɗa abin da ya faru da su ba kwata-kwata har aka watse gida ya zama ba kowa. Babba kuwa kwana 2 a asibiti aka sallame shi da Maryam wacce yanzu ta ji sauƙi sosai. Usman ne da aka riƙe sai hannun shi ya warke. Sam yanzu babba ya canja kwata-kwata, ya daina zama a asibiti. Kullum sai ya fita, idan ya fita kuma baya dawowa da wuri sai dare. Sosai yanzu Saratu ta fara tsorata da al'amarin babban. Yanzu ma dawowarsa kenan daga gida inda yake tafiya. Kallon shi Saratu ce ta ce alhamdulillahi, yanzu na samo duk wani abin da nake buƙata. Saratu ce ta ce menene ka samu mai gida, ko kuɗin aka bar maka? Hararar ce ya ce ki je ki da shirman banza. Na je na binciko yaron da ya auri Ismat, yanzu komai zai zo min da sauƙi. Kallon shi Saratu ce ta ce ni fa mai gida wallahi na fara tsorata da lamarin nan. Kaga dai irin azabar da muka sha a hannun barayin nan. Yanzu kuma kar ka ja mana wani abun. Dakatar da ita ya cewa dakata da Allah Saratu. Wata irin maganar banza kike faɗa min haka? Oh, dama fatan rashin nasara kike min ko? To wallahi na fi ƙarfin duk wani bakin cikin ki. Saboda haka ki yi shiru idan ba za ki goyi bayana ba. Kallon shi da ta ce haba mai gida, idan ban goyi bayan ka ba bayan wa zan goya? Ina maka fatan alkhairi, Allah ya taimaka. Da amin ya amsa yana sake tunanin yadda zai je ya tunkara Aiman. Kallon ta ya ce wai me yake damun ki ne? Yanzu ba ki da aiki sai kuka kamar wacce aka yi miki wani abu. Faruk ya faɗa yana kallon Sadiya. Miƙewa zaune ce ta ce ba dole ne kuka ba ya Faruk, mene maka kake wulaƙanta ni? Yaushe aka yi auren mu da hannu fice maka a rai kake mun da abin da kaga dama? Sanin kanka ne ka san ina son ka, to me yasa ka waye ni? Ka san kai baka so na. Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Kallon ta Faruk ya ce ke kina tsammanin idan ba na son ki zan aure ki ne? Halima kenan. Ai ni Faruk na fi ƙarfin auren ki. Abin da ya sa na aure ki kawai abin da nake so a jikin ki ne. Kuma na same shi, saboda kar ki sake mun zancen banza da na wafi. Sannan ki tashi ki shiga kicin. Akwai baki da za mu yi. Ki yi abin tarbar su. Yana gama faɗa hakan ya fita daga gidan. Sosai Sadiya take kuka sai da ta ɗauki lokaci mai tsayi kafin ta miƙe. Ta shiga kicin ba don kukan ya tsaya ba, haka tana yin girkin tana kuka har ta kammala. Tana gama an shigo da wasu tsinannun mata wanda a kallo ɗaya za ka yi musu ka san cewa karuwai ne. Idan kuma ba karuwai ba ne, irin matan nan ne marasa tarbiyya. Sun sha riga da wando da ta bayyanar da surar jikinsu. Gabaki ɗayansu zama suka yi a kujera ɗaya inda suka saka Faruk a tsakiya. Kowace ta zauna a gefen shi. Kallon Sadiya Faruk ya ce, ke ba kya ganin baki ne da ba za ki gaishe su ba? Kallon su Sadiya ce ta ce sannun ku. Tana faɗa hakan ta miƙe da niyyar barin wajen. Rike mata hannu Faruk ya da ita tare da wanke ta da mari. Ya ce haka ake gaisuwa a gidanku? Ki durkusa ki gaida su. Durkusawa Sadiya ce tana kuka ta ce ina yinin ku? Gabaki ɗayan su ya tsane fuska suka yi ba tare da sun amsa gaisuwar ba. Kallon ta Faruk ya sake ya ce ki je ki kawo musu abinci da abin sha. Ba musu ta miƙe ta je ta kawo musu ta ajiye a gaban su. Har ta miƙe ya sake dare ita ya ce uban waye zai zuba musu? Ba ta yi mishi magana ba ta zuba musu abincin tare da leman. Tsare ta da idanuwa Faruk ya ce ta zauna a wajen har su gama ta tattare. Jikin kujera ta samu ta rakufe tana kallon su.
Idan wannan ta sa wa Faruk a baki, wannan ma sai ta saka mishi. A haka suka gama, suka miƙe suka shiga ɗakin Sadiya. Sosai Sadiya ta sha kuka har ta gode wa Allah domin abin da Faruk ke mata ya yi yawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.